Wani labari da muke samu yanzu-yanzu na cewa fitaccen mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya yi alƙawarin cewa zai taimaka wa Fatima Mai Zogale da jari har da kuma ya sama mata wajen da za ta yi sana'a, a cewar Dauda Kahutu Rarara. Sanin kowa ne cewa a 'yan kwanakin nan labarin wata Fatima Mai Zogale ya karaɗe shafukan sada zumunta, tunda Dauda Kahutu Rarara ya yi wata waƙa mai suna Fatima Mai Zogale. Ashe dai wannan mata Fatima Mai Zogalen da gaske Fatima Mai Zogalen ce take sayarwa. To bayan fitar wannan waƙa da kuma yacce waƙar ta ɗauki hankula musamman ma a kafafen sada zumunta, har ma waɗansu suka yi tattaki suka je suka ɗauko hotunan Fatima Mai Zogale a yayin da take sayar da zogalenta, lamarin da bai yi wa uwar gidan Fatima Mai Zogale daɗi ba, har ma ya janyo uwar gidan Fatima Mai Zogalen ta kore ta daga wajen da suke sana'ar sai da zogalen. To sai dai bayan da aka ji labarin cewa an kori Fatima Mai Zogale sanadiyar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi, sai uwar gidan Fatima ɗin ta fito ta bayyana a shafin sada zumunta. Hajiya Aisha ita ce uwar gidan Fatima Mai Zogale, ta wallafa a shafin ta cewa ba korar Fatima na yi ba, aure za ta yi. Wannan dalili shine ya sa ta bar aiki, in ji uwar gidan Fatima Mai Zogale. Hajiya Aisha, uwar gidan Fatima Mai Zogale, ta yi ƙarin haske game da korar Fatima da aka ce ta yi saboda Rarara ya yi mata waƙa. A wani faifan bidiyo da ta fitar, Hajiya Aisha ta ce jiya da daddare Fatima ta same ta, ta ce za ta bar aiki saboda aurenta ya matso. Ta ce ba ta kore ta ba, a cewar Hajiya Aisha. To sai dai bayan da wannan labari ya karaɗe shafukan sada zumunta, ya je ga kunnen fitaccen mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara, inda ba tare da ɓata lokaci ba mawaƙin ya yi alƙawarin cewa zai taimaka wa Fatima kuma zai samar mata da jari, zai ma samar mata da inda za ta rinƙa yin sana'arta, a cewar Dauda Kahutu Rarara. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.